الحمد لله إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم منا قوم قوة جمادى الآخر، hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 23 ga watan 12 shekara 2023. A wannan masan da suke biye da mu shine majalisi na 10. Idan mutum akwai littafi a hannunsa zai duba shafi na 25 zai gani. To a darasin da ya gabata a baya, wato shine asali san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam reshi ne na san Allah. Muna san manzon Allah ne saboda Allah yana san annabi. Dole kuma duk abin da ka san Allah yana so bai buƙatar sai an ci maka kaso wannan, wato ainihin wannan abu ɗin. To shine malam ya kawo ababen da muka gabata a baya. To shine sai ya ci gaba da bayani, sai yake cewa famin hadhihi al wa min zalika, daga cikin wannan ma'arifatun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sanan manzon Allah, wa dirasatu shama'ilihi, da kuma karanta ɗabi'un manzon Allah ɗin. Wannan yasa al-Imam at-Tirmidhi Abu Isa kafin ya bar duniya sai da ya rubuta littafi cikakke isa masa suna wato Shama'ilul Muhammadiyya. Bincike ya nuna cewa ba a taɓa samun wani ɗan adam a doron ƙasa ba da aka bibi rayuwarsa ta cikin gida da waje saboda addini ne, wanda bibiyar rayuwar tasa sai da ijanyo hatta furfurar da ke kansa sai da aka yi ƙoƙarin kiyaye wannan furfurar ƙwaya nawa ce a kansa, tsakanin guda 18 zuwa 20, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don me? Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana ya ce laƙad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Muna da kyakkyawan abin koyi cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan yasa wajen abin da ya shafi ganin manzon Allah, shi yasa al-Imamu Tirmizi da itashi sai ya kawo, da ya gama kawo shama'il ɗabi'un annabi, sai ya kawo maganin mafarkin annabi a ƙarshe, don ya nuna maka cewa idan ka yi mafarki ka ce ka ga annabi, to auna abin da ya ce maka wannan ita ce sifa ta annabi da ɗabi'un manzon Allah. Shin a mafarkinka ya dace da abin da ka karanta na siffar annabi ko sun saba? Idan ya dace, manzon Allah ka gani ko a mafarkin. In sun saba, to wani abu ka gani ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ka ainihin wato gani ba. Wannan shine abin da shi al'imamu Tirmizi ya yi ƙoƙarin nunawa a cikin littafinsa na Shama'il ɗin. Sannan wa sharafu nasabihi, da kuma darajar nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, karimu kulqihi, sannan da kuma karamcin ɗabi'un manzon Allah. Wa qad kana yakfi, wannan yakan kasance ya ishi man asarahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda suka yi zamani da manzon Allah, an yanzura ila wajhihil karim, mutum da ya falli fuskar manzon Allah, fa yara alamati siriki, daga kallon fuskar annabi, kamar yadda Abdullahi bin Salam ya ce lokacin da annabi ya zo garin Madina, yana daga cikin na farko farko da aka yi tururuwa wajen ganin manzon Allah. Ya ce sanda annabi i bayyana ina ganin fuskar, sai ce na gane wannan da ganin fuskar sa ka san ba makaryaci ba ne. To wannan yana ciki. Wa ayatin nubuwa, da kuma alama ta annabta. Qala al-Hassan, Hassan bin Sabit ina faɗa yana cewa law lam takun fihi ayatun mubayyinatun kanat badihiyatuhu ta'tika bil khabari. Law lam takun, da a ce bata kasance ba, fihi a cikin manzon Allah sai ayatun mubayyinatun, ayoyi waɗanda suke bayyinannu, kanat badihiyatuhu, a ce badihiyya shine abin da zai zo maka na magana ba tare da ka shirya ba.
Ka zo da matsala, ya atika bil khabari, Allah ya zo da labarin da annabi zai warware abin da ka zo da shi ɗin. Ya isa ka gane cewa wannan ɗan saƙo ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Fama ma ta'arrafa al-muslimu, to duk lokacin da musulmi isa ne alan nabi sallallahu alaihi wasallama, ya san abin da yake da alaƙa da annabi, fa innahu yazdadu hubban lahu, to zaka ji cewa ka ƙara san annabi. Sanda duk za a tattauna a fito da wani al'amari wanda ya shafi annabi wanda da baka san shi ba, abin da ka sani a ƙara fito da shi a tabbatar maka da shi, wanda baka sani ba ka ji shi sabo ya shafi manzon Allah, to zaka ji cewa eh lallai kullum zaka ji kana ƙara son manzon Allah. Wa tasliman li amrihi, da kuma miƙa wuya ga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qala ta'ala, Allah ya ce, am lam ya'rifu rasulahum, wai shin wannan annabin ba su san shi ba ne? Fahum lahu munkiruna, shi yasa idan ya zo musu da abu suke inkarin abin, ba su san shi ba ne. Amsa shine sun san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi yasa nan Allah madaukakin sarki ya ce am lam ya'rifu rasulahum, shin ba su san manzon ba ne? Shi yasa ya zamanto suke masa ainihin wato inkari. Amsa shine sun san wannan manzon na Allah subhanahu wa ta'ala wanda aka ainihin wato turo musu. Allah ya faɗa cikin suratu Yunus cewa wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinati, idan manzon Allah ya zo yana karanta musu ayoyin Allah bayyanannu, qala alladhina la yarjuna liqa'ana, wanda ba sa jin tsoron haɗuwa da Allah sukan kalli manzon Allah sukan ce masa i'ti bi qur'anin ghayra hadha aw baddilhu, ka zo mana da wani ƙur'anin in kana so mu bi ka, ko kuma wannan ya ɗan yi zafi a ɗan caccanja wasu abubuwa. Da suka nema haka Allah sai ya ce wa annabi kul, ka ce musu ma yakunu li, bai yiwa gare ni an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, in canja wani abu da Allah ya ce in isar da saƙo daga wajen kaina, ba zan iya ba. Ya ce ni ma da kuke gani in attabi'u illa ma yuha ilayya, wallahi ban bin komai sai abin da Allah ya min wahayi ya ce in bi. Saboda abin da ko kuke nema ɗin kuke cewa a canza, da zan canza ɗin a yi daidai da abin da ya dace da ku, to inni akhafu in asaitu rabbi, ina jin tsoron da zan saba ma Ubangiji na azaba yaumin azim, azabar wani wuni mai girma tana nan zuwa. Sai Allah ya ce kulka ce musu lausha Allahu, ai da Allah ya ga dama, ma talaituhu alaikum, da ban zo na karanta muku wannan alqur'anin ba, wala adrakum bi, kuma da ban sanar da ku shi ba. Saboda mai faqad labistu fikum umran min qabl, ai na zauna cikin ku shekaru, shekara nawa annabi 40 ya kafin ya miƙa ya ce Allah ne ya aiko shi. Sanda Allah bai saukan mai da ƙur'anin da aka ce ya tashi ya karanta ma mutane ba, da a buƙaci ba a buƙaci ya sanar da kowa komai ba, bai ce ma kowa ko ƙala ba. Shi yasa ya ce ai na zauna cikin ku kafin wannan lokacin shekarun. Ya ce afala ta'qilun, to lala me yasa lokacin da na tashi bayan na zauna cikin ku shekara 40 da ban ce Allah ya aiko ni ba, yanzu da na ce Allah ne ya aiko ni, bayan kuma kun san mu'amala ta da ku ba ƙarya ba cin amana ba ha'inci, me yasa ba za ku yi hankali ku gane cewa eh da gasken Allah ya aiko ni ba ne? Sai Allah ya kawo magana biyu, sai ya ce fa man abulamu, wane ne mafi zalunci? Shine ai babu mafi zalunci mimman iftara ala Allah kadiban, wanda zai zo ya kirkira wa Allah ƙarya. Ka ce Allah bai aiko ka ba, Allah ya aiko ka. To wannan ana neman maƙaryata lamba ta ɗaya a duk duniya a gurin Allah, ba maƙaryaci irin wanda zai ce Allah ya aiko shi bayan ƙarya yake Allah bai aiko shi ba. Ɗaya kenan. Au kadzaba bi ayatihi, na biyu, ko kuma Allah ya aiko wa ɗin wanda kuma ya tabbata Allah ya aiko shi, kai kuma ka miƙe ka ce ƙarya yake ba aiko shi ba. Matsala guda biyu. Saboda inda a ce manzon Allah ƙarya yake Allah bai aiko shi ba, to matsala ne. To in ya tabbata kuma Allah ya aiko shi, su ko mutanen nan suka yi ƙarfin hali suka ce ƙarya yake, to yanzu ita ce kuma ƙatuwan matsala. Shi yasa Allah ya ce innahu la yuflihul mujrimuna, to mujrimai kan ba za su samu babban rabuwa. Faqad kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya kasance akraman nasi, shine mafi karamcin mutane hulkan wajen ɗabi'a.
Ba wani mutum da yake musu a duniya, kowa ya yarda cewa haka ne, in dai mutumin kirki ne. Wa ausa'uhum, shine mafi yalwar mutane sadaran wajen ƙirji, a yi masa abubuwa ishanye, ya taso a gari sallallahu alaihi wasallama, a haife shi a garin, yana da ‘yan uwa da dangi, a musgunawa sahabban shi, a kashe wasu, sai ma da suka yi hijira, shi ma a zo a yi attempting na kashe shi, ya bar gari ya hijira, ya zo garin da aka haife shi, zai shiga garin, a ci ba zai shiga ba, yadda ba zai shiga ba, a yi sulhu na zalunci. Mutanen da suka mai wannan, ya zo kuma ya samu dama a kansu, ya ci ya yafe musu. Malam, kasan in mutum ba yana da inshirahu sadar ba, ɗabi'ar ɗan adam galibi duk sanda mutum ya maka abu da ka samu dama, to ramawa kake. Kuma da yake ɗan adam Allah ya siffanta shi da siffa ta zalunci da jahilci, to kuma da yawa wani in zai rama, bai rama ma daidai da yadda aka mai siya wuce. Shi yasa kaga da za a yi ramuwar, sai Allah ya ce to fa mani tada alaikum fa atadu alaihi bimisli ma tada alaikum. Sannan wa asdaquhum lahjatan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa gaskiyar harshe. Wannan yana daga ainihin wato ciki, ya fi kowa gaskiyar harshe sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Annabi ya fi kowa ainihin wato gaskiyar harshe. Wa akramuhum ashiratan, sannan ya fi kowa karamci ga dangi. Wa aufahum ahadan, sannan ya fi kowa cika alƙawari. Wa ausalahum, sannan ya fi kowa sadarwa lirrahim, ga zumunci. Qariban min kulli birri, annabi kusa yake ga duk wani abu da aka ce aikin da'a da nagarta ne zuwa ga Allah. Sannan ba'idan an kulli ismi, annabi ya nisanci duk abin da aka ce maka zunubi ne. La yaqulu illa haqqan, manzo Allah ba zai taba faɗa maka magana in ba gaskiya ba ce. Wala ya'idu illa sadiqan, annabi bai yin alƙawari sallallahu alaihi wa alihi wa sallama matuƙar alƙawarin ba gaskiya ba ne, ba zai maka alƙawari ba sai na gaskiya. Sannan jawadan bimalihi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mai yawan kyauta ne da kuma ainihin wato dukiyarsa. Allah ka ji kan Alfazazi da yake faɗa cikin Ishiriniya, yake cewa Muhammadu nil ahada maqalan wa hujjatan mubinul huda lis-salikin mahajjatan wa asdaqu man yamshi alal ardi bahajjatan ko lahajatan bihi khutima silkun nabiyina bahajatan lahu alqurbu min dunil wara wa lahu hubbu. Me yake cewa? Muhammadu nil ahada, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kowa shiriya. Maƙalan, idan manzon Allah yayi magana, maganar annabi ta fita kowa zama shiriya. Sannan wa hujjatan, haka nan wajen hujja. Mubinul huda, annabi shi yake bayanin shiriya. Mahajjatan, a matsayin hanya da salikina, waɗanda suke neman hanya da za su shiga su tsira zuwa ga Allah. Sai ya ce wa asdaqu man yamshi, manzon Allah shine mafi gaskiyar duk wani ɗan adam da itaka alal ardi, in dai a doron ƙasa ne, lahajatan, wajen harshe. Duk wani ɗan adam da Allah yi masa harshe da zai buɗe baki ya magana, ma dama ya taka doron ƙasan nan, to manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fi shi gaskiyar harshe. Shi yasa ya ce bihi khutima silkin nabiyuna bahajatan, da annaba ne aka cika zirin nan na annabawa wajen banƙaye. Shi yasa ya ce yana da wani irin kusanci a gurin Allah wanda ya wuce dukkan talakan duniya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To fajadiru, ya cancanta, biman kana bi tilkal manzila, ga wanda aka ce yana da irin wannan matsayin, an ta tawajjaha alqulubu, zukata su fuskanta, limahabbatihi, zuwa ga soyayyarsa. Wa kullama tala al insanu, duk lokacin da mutum itsin kaye i bincike, ala janabi khulqihil karim, akan sasannin ɗabi'un annabi masu karamci, to izdada hubban lahu, zaka ji cewa kullun ƙara san manzon Allah kake. Ashe ɗaya daga cikin hanyoyi manya da za a yi ƙoƙari a kusanto da mutane zuwa ga san annabi shine karantar da mutane abin da yake da alaƙa da annabin, ba hayaniya ba. Walidhalika, saboda wannan ne ya zamanto kana sahabatu, sahabbai Suka zamanto akmalul ummati, ita ce al'ummar da tafi kowace al'umma cika, hubban lahu, wajen so ga annabi, lima shahadu, saboda abin da suka halatta, wa ayanuhu, suka gan shi da idan su, min ahwalihi sharifa, daga cikin halayen manzon Allah masu daraja, wa akhlaqihi karima, da kuma ɗabi'un annabi masu karanci. Wannan ya zo cikin Biktisar Mahabbatar Rasul bayan al-ittiba'i wal ibtida na Abdurra'uf Muhammad Usman a shafi na 66 ikawo wannan wato magana din. Walida qala Allah hasan, saboda haka ne Allah ya faɗa ina zabarar da ibadahu bayansa ala tadabburi ahwalihi, akan cewa su duba halayen manzon Allah mana su gani. Adda'iya, wanda yake kira mutum ila mazid, zuwa ga ƙari, min mahabbatihi, kaji kana son manzon Allah, wa taslimi, ka kuma miƙa wuya, li amrihi, in manzon Allah ya ce a yi abu, wani haihi, ko manzon Allah ya ce a bar abu. Qul, Allah ya ce ka ce musu, inna ma a'idukum bi wahida, ina muku wa'azi da kalma ɗaya, shine an taqumu lillahi, ku tsaye ga Allah, ku ina muku wa'azi ku bauta ma Allah shi kaɗai, kar ku haɗa shi da kowa. Shi yasa an taqumu lillahi, ku tsaye wajen bauta ma Allah, masna, in kuna ku biyu, kar ku bauta ma kowa sai Allah. Wa furada, idan a ɗaiɗaikun ku kowa ya koma gida ko a ina ne, kada kowa ya bauta ma kowa sai Allah. Sun mata tafakkaru, sannan Allah ya ce musu ku tsaya ku yi tunani mana, ma bi sahibikum min jinna, wannan abokin naku da kullum kuke faɗa masa cewa hauka ta same shi, Allah ya ce ba mahaukaci ba ne. In huwa illa nadhirun lakum, shi yana muku gargaɗi ne fa, bai ne dai azabin shadid, cewa akwai wata azaba mai tsanani tana nan zuwa. To kafin ta zo ake faɗa muku cewa to ku yi imani ku zauna lafiya. To wannan kaga ita ce gaba ta biyu ko ta uku, cewa gaba ta farko malin da ya kawo ziyadatu muhabbatin lahi, abin da zai ƙara maka san Allah, sai ya kawo daga ciki, sai ya ce sanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Na uku, wa min dalika, na daga cikin wannan, dirasatu tashrifatin nabi sallallahu alaihi wa sallama, wato karanta darajojin manzon Allah, wa ma faddalahu Allah bihi, da abin da Allah ya fifita annabi da shi, ala sa'iril anbiya wal mursalina, akan raguwar annabawa da manzanni, sallallahu alaihim wa sallama ajma'ina, Allah ya ƙara musu tsira da aminci su duka. Fa min zalika, na daga cikin wannan, annahu sadal kulla, manzo Allah ya shugabanci dukkan su, duk wani annabi da ka sani, kama fi qaulihi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda ya zo cikin maganar annabi, yakan ce ana sayyidu walada adama yawmal qiyamati, ni ne shugaban ƴaƴan Annabi Adamu gabaki ɗaya ranar alƙiyama. Sai ya ce wala fakhara, wannan maganar da nake faɗa ba alfahari ba ne. Yawwa, saboda haka in an zo gobe alƙiyama dukkan annaba wannan gabaki ɗaya, to da haka suna bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa tun a nan duniya Allah ya tattara su a daren da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi, aka sa shi jagorance su, ya zamanto su ne mamu a bayansa, shine limaminsu sallallahu alaihi wa alihi ainihin wato wa sallama. To da haka wannan kenan shugabantar su, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine shugabansu. Da haka Alfazazi a wata magana zaka ji ina cewa laqad qasama Allahu siyadata fil azal li Ahmad wal ihsan fil qawl wal amal, falillahi ma asda walillahi ma bazal, thimalul yatama wal masakin lam yazal lahu indahu zillun warifun wa gayyisu. Yace laqad qasama Allahu siyadata, Allah ya riga ya raba shugabanci, fil azal, tun fil azal, li Ahmada, ga wannan annabin na zaɓi. Sannan ya riga ya raba wato haka nan wal ihsana, kyautatawa, fil qawli, wajen magana, wal amali, da kuma aiki. Sai ice falillahi ma asta, kai abin mamaki ya tabbata ga Allah abin da ikwararowa manzon Allah, sannan da kuma abin da ibashi. Sai ce simalul yatama, shi annabi agaji ne na marayu da kuma miskinai. Lam yazal.
Da haka manzon Allah ya zamanto bai gushi ba, wato lahu inda dhillun, annabi yana da ainihin wato inuwa, warifun wanda yake mai yalwa, sannan da kuma girgije wanda yake wato kawo agaji. Shi yasa yake to sala an hawa duniya aqta asalwatin fa adraka min maulahu arfa'a huzwatin, walamma tajalla lil wara nuru qudwatin sawa qabla nuri alwahyi fi nuri khalwatin bigari hira'in mufridin wato ya tahannasu. Yace sala, annabi ya fita. Kun san in an ce sala ya zare, to dole sai kayi bayani, tunda zarewa in ka faɗa ba haushi yana tsammanin cewa ne ya haukace ko yawwa, to ya san ci. Kar wani ya je daga nesa yawa mugu fahimta ya ce to gashi nan ya ce annabi ya haukace. A'a, sala fita daga cikin abu. To annabi ya fita an hawa duniya, daga duk abin da yake na san duniya, aqata asalwatin, mafi ainihin wato a yankewa. Da haka da annabi ya fita daga duk abin da yake yana da alaƙa da duniya wanda zai raba mutum da Allah, fa'adraka, sai annabi iriska min maulahu, daga wajen Allah wanda ya halicce shi, Arfa a huzwatin, mafi ɗaukakar rabo. Sai ya ce walamma tajalla, yayin da annabi wato walamma tajalla nuru qudwatin, yayin da hasken koyi i bayyana ga talikan duniya. To walamma tajalla lil wara nuru qudwatin, yayin da hasken koyi i bayyana ga talikan duniya, sai ya ce sawa, shi annabi ya zauna qabla nurul wahayi, tun gabanin hasken wahayi, fi nuru khalwatin, a cikin haske na khalwa. Tunda ai kowa ya san kafin a fara mai wahayi ba kogon hira yake zuwa je ya zauna ba. Shine sawa qabla nurul wahayi fi nurul khalwatin. Sai ya ce bi gari hira'in, a kogon Hira, mufridan, annabi yana zuwa je ya zauna gurin shi kadai, ya tahannasu, shine yana yin ibada, yana yin tunani yadda mutane suka zo suna bautar gunki kuma suka ce wannan Allah ake bautawa. To da ya faɗi wannan sai yake cewa to bihi faktari, da annabi kaɗai za ka yi koyi. Sai ce fa huwa nabiyul mutahharu, saboda shine annabin da Allah ya tsarkake. Sai ce tawalla ana duniya lima huwa akbaru, saboda annabi ya juya wa duniya baya, ya fuskanci abin da ya fi duniya girma, ita ce lahira, sallallahu alaihi wasallama. Ya ce wa aqbala, annabi ya fuskanci Allah, ya bugi haƙƙa, yana neman gaskiya, wal kullu mudbiru, a lokacin da duk duniya kowa ya juya ma gaskiyar baya. Da haka ya ce sabitu manatil qalbi wal jawu akbaru karimu manalil kafi war raudu asasu, sallallahu alaihi wasallama. To wa min zalika, na daga cikin wannan, anna Allah gafara lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Allah ya gafarta wa annabi abin da ya gabata na zunubinsa da abin da ya jinkiri. Kama qala ta'ala, kamar yadda ya ce li yaghfira laka Allah, dan Allah ya gafarta maka ma taqaddama min zambika, abin da ya gabata na zunubanka, wa ma ta'akhkhara, da abin da ya jinkiri, wa yutimma ni'matahu alayka, sannan ya cika ni'imar sa gare ka, wa ya hadiyaka siratan mustaqima, sannan ya shiryar da kai tafarki madaidaici. Wa min zalika, na daga cikin wannan, annahu awwalu shafi'in, annabi shine farkon wanda zai ceto, wa awwalu mushaffa'in, kuma shine farkon wanda za a fara ba ceton. Wa min zalika, na daga cikin wannan, annahu sahibul maqamul Mahmud yawmal qiyama, shine ma'abucin matsayi abin yabo. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce asa an yaba asaka rabbuka, Ubangijinka tabbas zai tashe ka maqaman mahmuda, wani irin matsayi da yake abin yabo. Wal maqamul Mahmud, matsayin da yake abin yabo, huwa shafa'atul uzma, ita ce ceto mafi girma. Ba wasu sun rena shi ba a nan duniya, an aiko shi wai shi yasa malam ba a taɓa ɗan darga a sama da ƙasa ba kamar ɗan adam. Eh, sai mutum kawai sai ya miƙe sai ce to wai ta yaya za a yi wai in Allah yana so su bi ɗan saƙon da ya turo? Yanzu wani in ya zo, alaman ganin cewa shi a gurinsa karatun nan gaskiya ne shine ya ga mutane sun cika masallacin nan. In ya ga ba a cika zai ce to ba alaman gaskiya ba ne wa, ba alaman gaskiya ba ne karatu. Shi yasa kullum kakka ruɗu da ƙarancin mutane ko yawancinsu, kada ya maka tasiri wajen isar da saƙon Allah. To an aiko manzon Allah, kowa ya san mahaifinsa Abdullahi, mahaifiyarsa Aminatu.
Duk in ka karanta littattafan siyar za a ce walam yatruk lahu shay'an min al-mali. To da Allah ya aiko manzon Allah shekara bayan 40 ifara da awa, wai wa qalu, sai suka ce laula unzila alaihi, laula unzila hadha alqur'ani ala rajulin. Wai dan mai Allah bai saukar da qur'ani ba akan wani mutum ko? Wa qalu laula nuzila hadha alqur'ani ala rajulin min alqaryah. Wai me yasa ba a saukar da qur'ani akan wasu mazaje guda biyu ba? Wai a Makka ga Walid ibn Mughira, ai kowa ya san babban mai kuɗi ne. A Ta'ifa ga Urwatu bin Mas'ud as-Saqafi. Kamar yadda dai kaga ɗabi'an mutane yanzu, alaman cewa za su girmama ka to su ganka da alamar rufin asiri da su suna, in suna da problem za su kawo ga warware. To shine, amma ba ka wani zai ce kai ba gaskiya ba ne, ka da rabu da su. Haka suka ce wai ga Walid ibn Mughira, ai kowa ya san babban mutum ne, yana da kuɗi, ga Urwatu bin Mas'ud as-Saqafi, amma haka kawai Allah ya rasa wanda zai aiko sai a tasu wanda baban shi ya mutu bai ban mai komai ba, maraya, a ce su bi shi. Wai shi ma Allah ya san ba zai yi ba. Allah ya ce a tambaye su ahum, wai dan Allah masu maganan nan ya qasimuna rahmatar rabbika, rahamar Allah su suke raba ta ta yadda su suka san wane ya kamata a sa kaza, wane bai kamata ba. Amsa ba su suke raba. Shi yasa Allah ya ba kan shi amsa, ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, mu muke raba ta tsakaninsu tun ana rayuwar duniya. Wannan dalilin ne yasa Allah ya ce wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin, sai muka ɗauko wani sai muka sashi saman wani, liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. A rayuwar duniya saboda wani in yana sama da wani dole wani zai ma wani aiki. Shine tsarin da Allah ya sa dan duniya ta tafi labar. Saboda ka in kai shugaba ne a gidanka kana buƙatar masu gadin gate, wanda in ka zo za su buɗe gate ɗin. Kana buƙatar masu goge-goge a gidan. Da kowa ya zama shugaba ne, waye zai buɗe ma gate ya ma goge-goge? Amma fa wannan ma'aunin fa na duniya ba shi ba ne ma'auni gobe alƙiyama ba. Shi yasa ita alƙiyamin Allah ya ce mata idza waqa'atil waqi'a, idan mai aukuwa ta daga ta kusa, ya ce laysa li waqa'atiha, ba wanda isa ya auka ya ƙaryata. Duk wanda ke cewa alƙiyama ƙarya ne, sai Allah ya nuna cewa za ta auku ne. Yadda ka san yanzu muna zaune a masallacin nan, dan Allah yanzu ba kowa yana zaune ba ne saboda yana da amincin rufin nan ba zai faɗo ba. Yanzu da ana cikin karatun nan da za ku ji saman nan ya fara ƙara da alama zai rutu, dan Allah waye zai tsaya? To haka fa duniyan nan take yanzu. Alƙiyama Allah ce la ta'atikum illa bagatatan, shine waqi'a din. Tana ana zaune kowa na harkokin shi, ba wanda ya tsammanin alƙiyama za ta tashi ko sai Allah ya tashe ta. Shine idza waqa'atil waqi'a, in mai aukuwa ta riga ta auku, to laysa liwaqa'atiha kadhiba. Sanda ta auku duk wanda ke cewa ƙarya ne lokacin bai isa ya ce ƙarya ba ne. Allah sai ya ce khafidatur rafi'a, saboda alƙiyama za ta daga darajar wasu mutane, za ta yi ƙasa da wasu. Akwai wanda da dama ana ganin su manya ne a duniya, sai ka je lahira ka ga manya ne amma a wuta. Akwai wanda kana ganin su ba kowa ba ne su a duniya amma auninka ana, amma a gurin Allah manya ne. So shi yasa ai daga cikin ma'aunin da su suka kalli annabi suka rena shi, shi kuma Allah sai an je an yi taron da tun da ake ba a taɓa yin shi ba. Allah zai tattaro ɗan adam tun daga na farko har na ƙarshe da aka halitta. To tun da alƙiyama za ta ɗaga darajar wasu, a ranar ne Allah zai ƙara ɗaga darajar annabi ta yadda duk wanda ake ganin isasshe ne a ranar ba mai iya ma dumfara da Allah ya masa magana, sai manzon Allah ne kaɗai zai iya samun Allah ya masa magana. Shine wal maqamul Mahmud huwa shafa'atul uzma. To shi yasa nan sai Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhuriyya. Sai ya ce musu wa rahmatu rabbika, rahamar Ubangijinka da ya ɗauki annabta ibaka khairun, ya fi alheri mimma yajma'una, da abin da suke tunanin wai sai mutum ya tara sannan yake zama babba da shi da wannan ma'aunin da za a girmama shi. Wa min zalika, na daga cikin wannan, annallaha ta'ala, Allah aqsama bi hayatihi, ya rantsi da rayuwar manzon Allah. Walam yuqsim bi hayati ahadin min khalqihi ghayrahu sallallahu alaihi wa sallama. Allah bai taɓa rantsuwa da rayuwar wani ba in ba rayuwar manzon Allah ba. Allah ya ce la'amruka, na rantsi da rayuwarka, innahum, lalle su mutanen, lafi sakaratihim, suna cikin maye, Ya amahuna, suna ɗimuwa. Wa min zalika, na daga cikin wannan, annallaha azza wa jalla wa qarahu, Allah ya mutunta annabi fi nida'ihi, wajen kiran manzon Allah. Fanadahu, da ya tashi ikira annabi, bi ahabbi asma'ihi, da sunayen da Allah ya fi so, wa asma'u safihi, da kuma mafi ɗaukakan sifa. Faƙala, Allah sai ce: ya ayyuhan nabiyu, ya kai wannan annabi. Mun ce kira a ƙur'ani iri biyu ne: akwai nida'u alamin, akwai nida'u takrimin, kira na title. Saboda haka a ƙur'ani babu inda Allah subhanahu wata'ala ya taɓa kiran annabi kira na sunan yanka. Yana sunana Musa, in ka ce ya Musa, wannan nida'u alamin ne, don sunana ne na yanka. Amma idan ka ce ya Asada Sunna, wannan ba nida'u alamin ba ne, title ne, kira ne na girmamawa. So saboda haka a ƙur'ani Allah bai kiran annabi kira na sunan yanka, ba inda ya taɓa kiran shi ya Muhammad, saboda shi ne sunansa na yanka ko. To sai dai a kira shi da irin wannan usulubin, ya ayyuhan nabi. Allah ya kira shi da waɗannan sunayen a gurare daban-daban a ƙur'ani. Wa ƙala, zai ci ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan ɗan saƙon. Wa nadal anbiya bi asma'ihim al'alam, kaga ya kira annabawa da sunayensu na yanka. Ila ya Nuhu bisala, kaga ya Nuhu, ya Musa, ya Isa, ya haka, ya Dawudu inna da. Amma ba inda Allah ya taɓa kiran manzon Allah ya ce masa ya Muhammad, ba a yi, saboda wannan nida'u alamin ne, kira na sunan yanka. Allah bai ma annaba haka, sai dai nida'u tashrifin wa takrimin, kira na mutuntawa da girmamawa, sai a kira shi da wani title. Da haka sai ya ce masa ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddassir, da makamantan wannan. Wa min zalika, na daga cikin wannan, anna Allah azza wa jalla amara al'ummata, Allah ya umarci al'umma bi tauqirihi, da mutunta annabi, wa ihtiramihi, da girmama shi. Wa qad mada shay'un min zalika, wani abu na wannan ya wuce, fil adabi, wajen ladabi tare da manzon Allah. Wa min zalika, na daga cikin wannan, anna Allah tassahu, Allah ya keɓance manzon Allah bi mu'jizatil qur'anil mubin, da mu'jiza ta alqur'ani wacce take mabayyaniya. Wa hiya baqiyatun, wannan mu'jiza ta alqur'ani ta wanzu ila yawmiddin, har zuwa ranar sakamako, har zuwa alkiyama tana nan. Walahu kadhalika sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa in aka samu wani yana karatun Qur'ani sai ka ji kamar kai ya daina in ya iya. Yanzu ni idan Sheikh Salih yana karatun sallah, ban sani ba dai ko ni ko ya ja karatun da tsawo, ni ba na jin karatun ya yi tsawo ko. Alga ta mala, ka san Sheikh Salih, kada in yi guluyi in ce ko wajen Allah za a je ai karatu, ka san ya iya ko kuwa? Ko ba ka ba ne, alga ta mala? To kar in yi guluyi. To duk inda za a je duniyar Qur'ani ai karatu, idan Sheikh Salih yana karatun Qur'ani, ka san ya iya. To shine Busiri ke ta faddur yazdadu husnan huwa muntazim wa laysa yanqusu qadaran ghayra muntazim. Idan an samu wani ya iya karatun Qur'ani, in yana karatu to sai ka ji kimin Qur'anin tana karuwa. Kuma sannan in ka ajiye Qur'ani ka ƙi karanta shi, ƙimarsa a gurin Allah ba za ta ragu ba. Kai da ka ƙi karanta, kai ne ƙimar ka za ta ragu. Ko ba haka Alƙur'ani yake ba? To mu'jiza wacce take khalida, Allah sarki, manzo Allah ya faɗa abu shekara sama da 1400 da wani abu. Yanzu wani sai ya karatun boko ya yi furfura, sannan sai ya gano, sai zo ya ta tada ƙura irin wai shi menene, supervisor ne ko ba professor ba, akwai irin masu consultants. Wai shi consultants ne, ya ji ya yi bincike, ya yi waye, ya yi waye, ya gano. Har kawai wata mata fa wai kwanaki ta je ta yi bincike, wai ta gano wai tsaka ba ta kaza. Na ce a ƙarya kike yi, ko daga wacce duniya kika zo? Shi fa annaba fa in fa ya faɗa fa da wahayi yake faɗan abu. Saboda muna nan a kai, duk abin da manzon Allah ya faɗa, wallahi in wani ya faɗi magana ta ci karo da ta annabi, ti yadda ya ƙoƙari da bincike da ƙoƙarin dacewa da zamani, wallahi na annabi muka yadda, ba mai yadda da naka ba. Ka je ka yi ƙoƙari ka ƙara bincike, in Allah ya yarda za ka gano cewa kai ne kai kuskure, amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai yi kuskure ba, maganar da ya faɗa haka take.
Daidai ce maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Mun sha ba da misali, muke cewa yanzu Allah ta'ala ya yi maganan zuma a cikin Alƙur'ani, ya ce wa auha rabbuka ilan nahali. Allah ya yi maƙudan zuma wahayi cewa anittakhidhi min aljibali buyutan. Inda Allah wa min ash-shajari, ta riƙi gidaje bishiya ko wa mimma ya arishun, ta riƙi gidaje bishiya da dutsuna da waye da waye da waye. Idan zuman nan da Allah ya mata wahayi sai ce sun makuri min kulli samarati, sannan ta je ta ciwo kowane irin fure. Allah ya ce mata fasluki subulu rabbiki zulula, ki bi hanyoyin da Allah ya hore miki, ki je ki ci wancan fure, ki ci wancan, ki ci wancan, ki ci wancan. Sai ce ya khuruju min butuniha, zai fito daga cikin cikinta sharabu, abin sha, mukhtalifun alwanuhu, wanda launinsa bambanta. Wannan abin da za ta fitar idan ta ciyo wancan fulawan, ta ciyo wancan, ta ciyo can, ta ciyo can, sai Allah ya ce fihi shifa'un linnasi, a ciki a kawai waraka ga mutane. To yanzu dala so nawa za a ce maka ga matsala ta taso, ka je ka nemi zuma, sai ka je ka nemi zuma ka yi amfani da ita, sai ka ga matsalar bata warware ba. Me yasa? Na farko dai ba tabbas zumanci, tunda ko wanda suke zuwa su samo suga su narka ta su sa mata lemun tsami ko tsamiya, kaga har duniya ta tashi kai ta sha suga kake sha ba zuma ba, kaga matsalar ka ba za ta yi mai ba. To kada a ce Allah ya yi ƙarya, a'a, cutar ka aka yi. Amma shi tunda Qur'ani ya faɗa ya ce fihi shifa'un linnasi, in dai an samu wannan zumar da ba a canza mata ɗabi'a ba, in aka sha wallahi sai an samu waraka. Na biyu, zuman da yanzu galibi ake amfani da ita ba zuma ce ta kiwo, ba irin waccan zumar ba ko natural wacce Allah ya ajiye ta cewa ta je ta ci kowace fulawa, sai a zo a ajiye zuma kiwonta ake. Dala wannan wacce ake kiwo ita take zuwa ta ciwo abinci da kanta ko abinci ake bata? To tunda ko bata je ta ci ciwo fulawoyin da Allah ya ce ta ciwo ba, ko ta zo ta yi fitar da wannan, ta ina za a samu maganin? Kaga ba za a samu ba ko? To sai ka je ka siyo zuma ta kiwo, gashi kana gani eh zuma ce ta asali mai kyau, amma saboda an karye waccan ka'idar da Allah ya ce thumma kuli min kulli thamarat, tunda dama ai kowa san magunguna daga ina ake haɗo su, ba daga 'ya'yan itace ba. To ita wannan zumar da yanzu ka zo kana amfani ita, abinci aka bata ba 'ya'yan itace ba. Shi yasa ko ka zo ka yi amfani da ita, matsalar ka ba za ta yi mai ba, ba za ta warware ba, saboda an canja wa zuman ɗabi'a. To kuma za ka ga hatta ƙasa fa da wasu ababe da dama da kake gani ta harkar noma, canja musu ɗabi'a ake daga asalin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi su. Shi yasa wani lokaci sai ka ga abin da ake nema wanda ya kamata a samu ba za a iya samu ba. Amma in za a bar zuman yadda take a ɗabi'ar ta yadda Allah ya bata, lalle yadda Alƙur'ani ya faɗa ya ce fihi shifa'un linnasi, to in aka sha idan akwai cuta to lalle za a samu waraka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan yana daga cikin mu'ujiza ta Alƙur'ani. Ka je ka bincika, za ka ga binciken da aka yi akan zuma da sakamako da natijar da aka ainihin wato fitar. To walahu sallallahu alaihi wasallama kadhalika min al-mu'jizat al-hissiyya. Annabi yana da mu'ujizoji wanda idan ɗan adam ke gani, ma faƙar rusula, abin da ya fifici manzanni da aka yi mai aka aiko. Duk wani annabi da za a ce maka wani yana da mu'ujiza kaza da za a gani, wani yana da mu'ujiza kaza da za a gani, to Allah subhanahu wata'ala sai da ya ba annabi mu'ujiza ta gani a ido wacce ta wuce mu'ujizar wannan annabin. Domin zalika na daga ciki, yanzu mu ɗauki Annabi Musa, ba yana da sanda ba da sai ya bigi dutse da ita sannan ruwa ime ya fito. To shin abin da za mu karanta yanzu, da wanda zai bigi ya ɗauki sanda ya bigi dutse da ita ruwa ya fito, da wanda shi a ɗan yatsunsa ruwan ke fitowa, na Allah wacce ce tafi? Kaga ba za ka haɗa ba ko? To fa min zalika na daga ciki haninul jiz'i, kukan kututturin dabino. Manzon Allah ya zo garin Madina ya samu Kun san da annabi ya je garin Madina bai fara gina ma kansa gida ba, Allah ya fara gina wa ɗaki, shine masallaci. Shi yasa ai daga ciki za ku ga akwai Masjidul Quba. In ka je ka yi sallar nafila raka'a biyu a cikin masallacin bayan ka je umara, to daidai yake za a baka kamar wanda kuma ya yi aikin ainihin wato umara har wayo. To da manzon Allah ya je, farkon abin da ya fara gina wa Allah ɗaki shine masallaci, bai gina ma kansa gida ba, masallaci ya fara ginawa. Da haka Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi sai ya kawo wannan a Suratu Tauba, ya kawo maganan ainihin wato masallacin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gina ainihin wato a garin Madina. Bayan ya yi magana akan abin da ya shafi masallacin da munafukai suka gina suka gayyace shi, Allah ya ce masa la taqum fihi abadan, har abada kakka je wannan masallacin kaza, la masjidun ussisa ala taqwa, masallacin da aka assasa akan tsoron Allah. Allah ya ce wa annabi a haqqu an taquma fihi, shi ya fi cancanta ka tsaya a ciki saboda fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. To da ya zo gina masallaci a Madina, ko da aka gina masallaci akwai kututturin dabino a tsakiyar masallacin, shi annabi yake hawa a matsayin mumbari yana yin kutuba. Ana nan ana tafiya sai da aka ɗauki lokaci mai tsawo, sai wata mata sai ta turo ƙaramin yaronta sai izo ginawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mumbari mai matattakala guda uku. Ranan nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama izo ya hau kan mumbarin, bai hakan kututturin dabinan nan ba, sai ya zamanto Anas ɗan Maliku ya ce duk wanda ke garin Madina yana jin kututturin dabinan nan yana kuka, har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama isa ku daga kan mumbari ilallashi kututturin dabinan ya yi shiru, sannan ya koma kan mumbarin ya ci gaba da huɗu ba sallallahu alaihi wasallam. To wannan kenan. Sannan wa nab'il ma'i, da kuma bubbugowar ruwa min baini asabihi, tsakanin hannayen manzon Allah. Mun ce Annabi Musa sai ya da ki sanda teku a dutse da sanda sannan ruwa ya fito. A shi manzon Allah ruwan ne ke fitowa daga 'yan yatsun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan kenan. Allah ka ji kan Alfazazi da yake faɗa cikin Ishirina yake cewa jaral ma'u, ruwa ya gudana, min kaffaihi, daga tafin hannun manzon Allah. Ya ce ya ƙadi bi dam'ihi, annabi yana hukunci da ɓuɓɓugowar ruwan. Sai ce ala sun'i maulahu lahu khairu sun'ihi, wannan akan sana'anta wadda Allah ya wa manzon Allah mafi alherin sana'antarwa. Sai ya ce rasulun, shi fa manzo ne wanda shauƙan ko baka shauƙan lahu udu juz'i, wanda kututturin dabino i kuka saboda bege akan manzon Allah. Shi yasa aka ce wanda suka rayu da annabi sun ga bala'in da in ba bala'in alkiyama ba, na rantse da Allah babu bala'in da ya kai shi. Wanda a gabanka a ce kana rayuwa da manzon Allah, a waye gari a ce maka annabi ya mutu babu shi. To wannan malamai sun tabbatar da cewa wallahi in ba bala'in alkiyama ba, babu bala'in da ya kai wannan. Shi yasa ranar kaga sahabbai sun ruɗe, ya cancanta su ruɗe, domin wanda aka ce kututturin dabino ana hawan shi a kuɗu ba a kan shi an daina, sai aka ce kuma yana kuka. To ya kake tsammani mutanen da suke rayuwa a kwana a tashi a fita tare a dawo tare, kawai a waye gari sai a ce musu manzan Allah ya mutu, manzan Allah ya koma zuwa ga Allah. Shi yasa annabi ya ce idan bala'i ya afka maka kana musulmi, to ka tuna ranar da na bar duniya na koma zuwa ga Allah, domin ita ce musibar da tafi kowace musiba girma. Wa taslimul hajari alaihi, da kuma dutse wa manzan Allah sallama. Saboda haka a wa taksirin ta'ami, da kuma yawaita abinci bai ne dahe gaban manzan Allah. Mun san kissar Jabir da aka zo Khandak, wanda sahabbai suka yi kwana 70, wato awa 72 ko da ɗaya ba wanda ya ci abinci kwana 3. Ya fahimci annabi yana cikin wani hali, ya je ya sa aka yanka akuyarsa, aka ɗauko wani ɗan gari, aka yi gurasa, aka yi miya. Ya zo isa ma annabi raɗa mai a kunne, ya ce Rasulullah, akwai fa ɗan abinci an gama a gida, da Allah ka ɗan ɗibo wasu mutane a zo a ci abincin nan.
Wannan Allah yana ɗaguwa kawai sai ce jama'a, a taso ta gyaru, a zo ga abinci. Ya ce ka gani a Rasulullah, abin da na ce kuma ba zai ishe na yanayin da kake ciki kai da 'yan mutane 'yan kaɗan, kuma don Allah yanzu nan ganya za a yi da su. Aka zo ya ce haka haka za a ajiye adadin mutane, a ɗibo nama, a ɗibo gurasa, a ajiye su ci. Da sun gama ci sun fita, Allah sai ya dawo da abincin yadda yake. Haka wa'annan za su fita gaba ɗaya adadin sama da mutum 1,000 da wajen 500 da wani abu, sai da kowa ya ci abincin ya bar shi, abincin da adadin bai wuce mutum 10 ba. To wannan ka ga mu'jiza ne. Wan shiqaqil qamari lahu, da kuma tsagewar wata. Allah ya hikaito wannan a Qur'ani, ya ce iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar, alqiyama ta yi kusa saboda wata ya tsage. To duk irin wannan idan ana karantawa ana bayani, dole zaka ji in kana musulmi ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ƙaruwa take. Wa min zalika, daga cikin wannan, Allah ni kulli nabiyin, kowane annabi yana da mislu ajar ummatihi, kwatankwacin ladan al'ummarsa. Li'anna man da'a ila huda, domin duk wanda ya kira zuwa ga shari'a, kana lahu min al-ajri mislu ujuri man tabi'ahu, yana da kwatankwacin ladar waɗanda suka bi shi. Wa ummatuhu khairul umam, al'ummar annabi ita ce al'umma mafi alkhairi, wa hiya nisfu ahlil janna, ita ce kuma rabin yan aljanna. Saboda haka yanzu mun faɗa mun ce yanzu ba wai musulman da suka mutu a baya ba da waɗanda za su zo kafin alkiyama ta tashi. Yanzu adadin musulman da ke duniya kaɗai wanda suke ɗaukar ƙur'ani su karanta, a ce yanzu duk wanda ya buɗe littafin Allah ya karanta sai Allah ya ba annabi lada. Kai ka san ko abin da annabi yake da shi na lada a wurin Allah wanda zai tara, ka kusan ba zai ƙirgu ba kuwa. Da haka wa min zalika, daga cikin wannan, annallaha hafiza kitabahu, Allah ya tsara littafin manzon Allah. Inna nahnu nazzalna dhikra, mu muka saukar da alqur'ani, wa inna lahu lahafizuna, kuma mu za mu tsare shi. Kuma Allah ne ke tsare da alqur'ani. Sai amfani da wasu mutane, kaga wani kana ganin shi ba gidaji wawa, kuma abun ban mamaki kana iya ganin mutumin da yake ajami wanda ba balarabe ba, bai iya maka larabcin komai, amma ƙur'ani yana kansa. Ayan ce daga cikin abin da turawa suka ankara da suka shigo nan ƙasar a farko, suka ƙi karantar da mutanen ilimin boko, suka koma kudanci, sai da suka jira tukunna can kafin suka sake dawowa. Domin sun zo nan yankin sun gane cewa akwai adadi na masu hadda ƙur'ani da suna iya rubuta shi da ka su yi masa falle-falle. Sai suka gane a wannan lokacin wanda suke da wannan fikirar, idan kuma ka ba su karatun boko to akwai haɗari. Sai suka ƙi yadda. Sun san wannan, sun san wannan. Saboda haka wannan kenan. Da haka muka faɗa muka ce kuma imla'in ƙur'ani har yanzu ya sha bamban da me? Da imla'i wanda yake na ƙa'ida. Ko yanzu faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake faɗa, qalu ya shu'aibu as-salatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha'u. Idan za mu rubuta ma nasha'u, kaga za mu kawo ma ne sai madda alif ko nasha'u, sannan mu sake kawo madda alif sai hanza ko. To in ka koma cikin Qur'ani zaka ga ba haka yake ba wajen imla'in rubutu. Shi yasa muka ce yanzu irin wannan wanda za a sa a waya haka, ko irin ƙur'anin da ke nan masallacin ɗan Madina, to irin wannan da za ka gani haka, asali yanzu wannan ƙur'anin ba fa rubutun inji ba ne. Wannan rubutun da ka gani da ƙur'anan da ke nan gurin, wallahi hannu ne ya rubuta shi, scanning aka yi sai aka buga shi haka a matsayin ƙur'ani. Amma shi dai irin wannan rubutun da kake gani haka, babu wata na'ura yanzu da take iya maka rubutun haka. Eh, babu. In dai za su rubuta shi, na ce ka je ka duba ƙur'ani a cikin Shamila, Maktabatu Shamila da suke sa, wala za ka ga ya saba ma ƙa'idar imla'in ƙur'ani. In dai na Maktabatu Shamila ne, za ka ga ya saba ma ƙa'idar imla'in ƙur'ani. To wannan na daga cikin tsarewar da Allah ya ma ƙur'ani. To shine sai yake cewa wa hafiza ijma'a ummatihi, sannan Allah ya tsare ijma'in al'ummar annabi, fala tashtami'u ala dalalatin.
Al'ummar annabi wai su haɗu gaba ɗaya kan bata, Allah ba zai yarda da wannan ba. Wa hafiza ta'ifatin min ummatihi, Allah ya tsare wata jama'a daga cikin al'ummar annabi. Fala tazalu zahiratan alal haqqi, ba za ta gushi ba, tana kan gaskiya. Ma'ana al'ummar annabi a waye gari a ce duk an lalace, ba na Allah ba wa'inda dirrintsi, a'a ina, wala Allah ba zai ma al'ummar annaba haka ba. Akwai wa'inda ko da ‘yan kaɗan ne, duk yadda kake ganin an lalace, gaskiyar na da wahalar roƙa, ko wanda sai sun tsaya a kanta, duk abin da zai faru sai dai ya faru. To Allah ya ma annaba haka. Wa wahabahu, Allah ya ba manzon Allah 70,000, mutum 70,000, min ummatihi, daga cikin al'ummarsa, yadkhuluna aljannata bighairi hisabin, wato za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Wa mimma yadfa'u ila mazid mahubbihi, daga cikin abin da yake karawa mutum san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'arifatu shafaqatihi, sanin tausayin annabi, ala ummatihi, akan al'ummarsa, wa rahmatuhu bihim, da kuma tausayin da annabi yake da shi akan su. Kama wasafahu, kamar yadda Allah ya siffanta manzon Allah ya ce laqad ja'akum rasulun, wani ɗan saƙo ya zo muku daga wajen Allah, min anfusikum, kuma daga cikin ku yake, azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai saka ku cikin matsala, azizun alaihi, wannan abin damun manzon Allah yake, harisun alaikum, kuma duk abin da yake na alkhairi na annabi yana muku kwaɗayin shi, bil mu'minina, kuma dangane da masu imani, ra'ufun, annabi mai jin kai ne, rahimun, kuma mai tausayi ne. Wa min zalika, na daga cikin wannan, annahu sallallahu alaihi wa sallama, annabi athara ummatahu, ya fifita al'ummarsa, ala nafsihi, akan kinkan shi, bi da'awatihi, da addu'arsa. Fa fi sahihi an Abi Hurairah ta qala, yake cewa manzon Allah ya ce li kulli nabiyyin da'watun mustajaba, kowane annabi yana da addu'ar da yayi an karɓa masa. Don haka a fata'addala kullu nabiyin da'awatahu, sai ya zamanto kowane annabi ya gaggauto da yin addu'arsa a nan duniya an karɓa masa. Wa inni iktafaitu da'awati, amma ni tawa addu'ar, annabi ce sai na ɓoye ta, shafa'atan li ummati yawmal qiyama, dan ta zama ceto ga al'ummata gobe alƙiyama. Fa hiya na'ilatun insha Allah, kuma wannan za ta samu da izinin Allah. Man mata min ummati la yushrik billahi shay'an, duk mutumin da ya mutu cikin al'ummata bai taɓa yin shirka da Allah ba. Sannan wa fi sahihi Muslim an Ibn Umar anna Rasulullahi tala qawla Ibrahim, manzo Allah ya karanta magana Annabi Ibrahim da ya ce fa man tabi'ani, Allah duk wanda ya bi ni, fa innahu minni, yana tare da ni. Wa man asani, wanda ya saba mun, fa innaka ghafurur rahim, Allah kai mai gafara ne mai jin kai ne. Wa qawlu Isa in tu'adhibuhum, Allah in ka musu azaba, fa innahum ibaduka, ai bayinka ne. Wa in taghfir lahum, in kuma ka gafarta musu, fa innaka antal azizul Hakim, Allah kai mai gafara ne kai mai jin kai ne. Fa rafa'a yadayhi, annabi ya daga hannunsa, wa qala, ya ce ummati ummati, Allah al'ummata al'ummata. Thumma baka, sannan annabi ya kuka, fa qala, yake cewa, fa qala Allah ta'ala, sai Allah yake ta ya Jibril izhab ila Muhammad fa qul lahu, ka tafi wajen manzon Allah ka ce masa sanurdi inna sanurdika fi ummatika wala nasu'uka, za mu yaddar maka cikin al'ummarka, ba za mu bakanta maka ainihin wato rai ba. Shi yasa ake wa manzon Allah kirari sai a ce masa kafu uwa san ɗanta, sallallahu alaihi wasallam. Da daddare iyayen 'ya'yan suna kwance a gida, amma haka a lokacin annabi yana da zai fita baki a makabartar da sahabban suke kwance, shi kuma yana addu'a yana neman musu gafarar Allah subhanahu ainihin wato wata'ala. Wa min zalika, na daga cikin wannan, hirsuhu sallallahu alaihi wasallama, kwaɗayin da annabi yake da shi, ala hidayati ummatihi, akan al'ummarsa ta shiryu. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah yake cewa la'allaka baqi'un nafsaka, ba mamaki kayi kusa ka hallaka kanka, ala Allah yakunu mu'minin, saboda mutane sun ƙin imani. Ku duba ku gani lokacin da ya je Ta'ifa, bayan da garin Makka aka ƙi karɓar da'awar, ya fita ice bari ije Ɗa'ifa ya gani. Can ma da ije Ɗa'ifa aka haɗa shi da wawaye suka ƙi karɓar da'awar. Aka yi wa abin da za a yi wa manzon Allah na rashin kyautawa da jifa da komai da ji masa ciwo. Annabi ya samu guri yana zaune, sai ga mala'ikan dutse an turo.
Ya zo isa manzan Allah ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ga abin da ka ji wa al'ummarka na alkhairi da kuma irin jafa'in da taimaka. Ni mala'ika ne na dutse, Allah ne ya turo ni. An ce idan kana buƙata yanzu za a tura ni in je wani guri in ɗauko gingime man dutsen da in an sako shi duk garin ba wanda yake da gamman da zai iya tare shi. Kagan kana da awan aka ɓata ma rai lokacin da aka ma ba daidai ba, sanda ka samu dama a hallaka mutane ba sai dai ka ƙara ba ka ci aika a darka ke suka. Amma manzon Allah saboda shi shirye yake so sai ya ce Allah, Allahumma hadi qaumi, Allah ka shiryar da mutane na, fa innahum la ya'lamun, domin su ba su sani ba ne. To irin wannan tausayin shi muka rasa yanzu. In wasu suka fada cikin laifi, kai ka ce kaman daɗi muke ji sanda muke magana a kansu. A'a, dole a yi magana a kan ɓanna, amma a yi ta da tausasawa. Wanda ake magana a kan ɓannarsa ifa in ci ba hantararsa ake ba, ba kyararsa ake ba, a'a, gyarawa ake so idan tsira ya zo ya haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala ainihin wato lafiya lau. To duka duk wannan yana daga ciki. To ana nuna min cewa lokaci yayi. Wa min ad-dawafi'u ila al-mazid, sai mu tashi nan sati mai zuwa. Daga cikin abin da zai tunkuɗa mutum zuwa ga ƙarin san annabi shine yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama salati. Da haka a musamman ranar Juma'a da kuma daren Juma'a, in mutum ya samu lokaci to ya dage ya dinga wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama salati. Allah ya ƙara mana san manzon Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.